Ma'aiki bayan rasuwar ma'aiki. To tunda su suna neman taimakon ma'aiki, mu ma muna neman taimakon ma'aiki. Duk wanda ya ce ba ruwansa da Aisha, ba ruwansa da Sayyidina Umaru, to mu kuma ba ruwanmu da shi, saboda ba addinin Annabi da Umaru yake yi ba. Ga hadisan. Na ɗaya, a cikin Bidaya wa Nihaya, Ibn Kasir da ya dawo da hadisin ya ce hadha isnadun sahihun. Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf ya zo da isnadi ingantacce. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya tabbatar da ingancin isnadi. Saifu a cikin Futuhi ya tabbatar da ingancin isnadi daga Maliku da babu wani ɗan iska da ya isa ya ce mana hadisin nan bai inganta ba. Kuma babu wani ɗan iskan da ya isa ya zo ya ce mana zai iya yi ta'awili a cikin wannan hadisi. Asaban nasa qahtun, rashin ruwa aka samu a zamanin Sayyidina Umar, fi zamani Umar. Faja'a rajulun ila qabrin nabi, ana kallon Ka'aba aka zo makabartan ma'aiki, ana kallon Ka'aba kuma sun san akwai Ka'aba, aka zo makabartar ma'aiki. An zo da aka zo me aka ce? Da ya zo faƙala ya ce ya Rasulallahi, wannan sahabin da ya zo makabartar ma'aiki ya ce ya Rasulallahi, manzan da kake ganin ya mutu ba zai amfani kowa ba. To shi sahabin nan ya zo gabansa bayan rasuwarsa yake ce masa ya Rasulallahi. Bai tsaya nan ba, ya ce masa istasqi li ummatika, ka roƙa wa al'ummanka Allah, bainahum qad halaku, domin sun halaka, sun halaka, ka roƙa musu Allah. Ma'aiki ya zo masa a cikin mafarkin shi sahabi nan, ya ce masa ga saƙona, in ci Umara, ka je gurin Sayyidina Umaru, fa akrihu minni salama, ka karanta mishi sallama ta, wa akhbirhu, ka bashi labarin cewa ni ma'aiki ni na faɗa cewa innakum musqaw, za ku samu ruwa. To shi wanda ya gani wannan ru'yan Bilal ibn Haris ne, sahabi ne. Shi wanda ya zo makabartan sahabi ne. Shi Sayyidina Umarun da ma'aiki aika masa sako sahabi ne. Da aka zo aka gaya mishi bai ce an yi shirka ba. Sahabin da ya je, sauran sahabbai ba su ce masa ya yi shirka ba. Shi kansa sahabin ya tabbatar bai yi shirka ba. To kuma an zo an nemi taimakon ma'aiki da yake kwance. Babu wani malamin musulunci da ya ce an yi shirka a nan. Amma su mutanen nan a gurinsu wannan shirka ne, yin hakan shirka ne. Taimako a gurin ma'aiki, neman taimako a gurin ma'aiki bayan rasuwarsa shirka ne a gurin ɗan wayan nan, amma tauhidi ne a gurin Sayyidina Umaru. Tauhidi ne a gurin Sayyidina Umaru, shirka ne a gurin wayansu mutane. To wayannan mutane su da Sayyidina Umaru su waye ya cancanci a bi su akan addini? A ko kanku ya kamata ku yi wa kanku adalci. Me yasa bai ce masa yayi shirka ba? Me yasa ya yarda da aiko ai saƙon da ma'aiki ya aika masa? Me yasa shi wanda ya je yana kallon Kaba ya bar Kaba ya je makabartan ma'aiki? Sabida me? Sabida sun fahimci ayan nan fa ba a rayuwar ma'aiki kawai yake aiki ba. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. In har da yin haka za mu yi shirka, Sayyidina Umaru shi ma ya yarda da shirka. Babu wani musulmi da ya yarda da musulunci da zai faɗi wannan magana. Na ɗaya kenan. Na biyu, ga Sayyidatuna Aisha radiyallahu an, amul fath, me fa amul fath? Me ake nufi da amul fath? Ka shigo cikin Sunanud Darimi Me ake nufi da amul fath? Aka zo aka ce mata an rasa ruwa, sai da tuna Aisha ta ce me? Ga Kaba? A'a. Ta ce ga rauda, a je a buɗe saman, a bar saman a buɗe tana kallon sama, da a samu ruwa. Haka Aisha ta ce, kuma an samu ruwan, an samu kuma kayan itatuwa, dabbobi sun samu, sun zama isasshu, har ma ya zamanto wannan shekaran ana kiranta da amul fath. Aisha da ta ce ga makabartar ma'aiki, a je can gurin a buɗe saman, a nemi taimakon wannan makabartar, a nemi taimakon wannan makabartar a lokacin da aka rasa ruwa. Wayannan duk shirka ake rubuta, hadisan nan duk shirka ne, ana koyar da shirka a fahimtar ka, saboda kai jahili ne, bakin jahili. Ba shi ne a kwanakin nan da yake cewa wai an ce wai raudar ma'aiki ya fi al'arshi, ya fi al'arshi, bai ma san ba mu muka faɗa ba. Da ya gano cewa Ibnu Taymiyya ne ya faɗa, sai ya janyo maganan yayi shiru. Dan iska, ba tauhidi kake koyarwa ba? A shi dama tauhidi Ibnu Taymiyya kake koyarwa. Eh, dama tauhidin Ibnu Taymiyya yake koyarwa. Daga an samu shirkan daga Ibnu Taymiyya, da an samu wannan maganan fa daga Ibnu Taymiyya, kawai an ji shiru. Amma kafin a samu maganan nan daga Ibnu Taymiyya, me ba a yi ba, me ba a faɗa ba? To kaga waɗannan mutanen addinin su da addinin musulmai daban ne.